Yauwa, sannan shi wanda ka ba mu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan. To da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi, to na ɗan kwanaki haka. To sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka, kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya tunkushi irin ya fito haka, irin gurin ya cika haka. Don in misali idan na zo tsarki ko wani abu irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa, sai in ji kwata-kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin ya wurin ya cika haka. To irin abin ya mun tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka. Sai na ce zan faɗa maka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To insha Allah a wannan karon za mu kawo sirri da na magance matsalolin kamar sihiri ko kuma matsalolin sammu ko kuma wayanda ma'aurata ne amma an musu farraƙu, kamar an shiga tsakanin miji da mata, da kuma kamar matsalolin akwai sihirin da ake cewa sihirin warin jaɓa, wanda za a wa mutum ya zamana duk inda ya shiga ba a son shi, duk inda ya shiga mutane suna ƙin shi, duk inda ya shiga kowa ba ta shi yake ba, ta uzurin gaban shi yake, bai da wani farin jini ko kuma baki da wani farin jini, duk inda kika shiga mutane suna ƙin ki, ba a haba-haba da ke, ba wani farin jini a tattare mutum da mutum da ma kowane irin asiri. Mun bayyana waɗannan guda uku ne wanda suka zamana sun fi tasiri a wannan haɗin da za mu faɗa, ko kuma in ce wannan haɗin da za mu ba da, wanda ake yin shi da ma'uwardi, wanda ake ce masa rose water, rose water ake ce masa ma'uwardi, ma'ul ward da Larabci, da Turanci kuma ake ce masa rose water, da Hausa kuma muke ce masa ruwan fulawa. To yana da tasiri sosai. Sai kuma abu na biyu shine ganyen magarya wanda ake ce masa cedar leaves, cedar leaves ko kuma a ce jujube leaves, ganyen magarya. To waɗannan abubuwan su ne za a yi amfani da su a magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba, wanda in Allah ya yarda shi ne za mu kawo a wannan bidiyo ɗin. Idan kana fama da wannan matsalan ko kuma kana so ka tsare jikinka ko kuma kana so ka lalata duk wani abu da yake tare da kai cikin yardan Allah, za ka nemi ganyen magarya kamar guda bakwai. Kamar yadda kuke gani a bidiyon nan mun ɗora ganyen magarya guda bakwai. Idan ka samu ganyen magarya guda bakwai, da shi ne za ka yi amfani. Yanda za ka yi shi ne, idan ka samu ganyen magaryanka guda bakwai, sai ka samu ko turmin ƙarfe ko kuma a tsakanin duwatsu, sai a daddaka shi, in ya yi gari ne, in kuma dai ya yi ƙanana ne, sai a daddaka shi. In aka daddaka shi sai a samu ma'uwardi, a samu mai kyau kamar yadda kuke gani mun kawo mai kyau, ko kuma dai wani kamfani dai da aka san yana da inganci. Idan aka samu to sai a daddaka, idan aka daddaka wannan ganyen magaryan ko a turmin ƙarfe ko kuma a tsakanin duwatsu, a daddaka shi ya yi ƙanana ko kuma ya yi gari, sai a zuba shi a cikin ma'uwardi ɗin nan, sai a karanta tabbat yada abi lahabin wa tab. Tabbat yada za a karanta ta ƙafa 12 tun daga farko har ƙarshe. Mutum ya yi bismillah ya karanta tabbat yada ƙafa 12 tun daga farko har ƙarshe, ya tofa a cikin wannan ruwan ya jijjiga shi. To wannan ruwan ne mutum zai ke shafe jikin shi da shi. Misali idan ka yi wanka da safe ka shafe jikinka da shi, idan za ka kwanta bacci ka shafe jikinka da shi. To da yarda Allah cikin hukunci na Ubangiji, duk wani abu da yake tare da kai na asiri ko sammu ko kuma wanda ake musu asiri a jefa a rijiya ko kuma a binne ma, to insha Allahu zai lalace gaba ɗaya cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Kar a manta ganyen magarya guda bakwai za a daddaka shi a turmin ƙarfe ko kuma a tsakanin duwatsu, in Allah ya yarda za a samu waraka. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.
Assalamu alaikum. Ina kwana, ina gajiya, ya gida, ya aiki kuma. Masha Allah. Daman ke daman magana zan ma magani, alhamdulillah ya yi abin da ake so. Wallahi sosai. Yanzu sai da ya mata wanki haka za ka gani wani ɗan datti datti haka kamar kitse na zubowa daga mararta. Sannan farin ruwa kuma daman baya zuba, to sai da ƙarshe sai daga baya ya fara zuba kuma, to yanzu ya ɗauke baki ɗaya. Wallahi sosai magani ya yi, Allah saka da alkhairi sosai, mun gode. Sai kuma ka ƙara jin mu.